Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyhi Muhammadin al-Amin wa ala alihi wa sahabatihi wa tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da arzikin saduwa a wannan masallaci na Anas bin Malik, inda muke karatun fiqihun sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga hadisan littafin Al-Muharrar fil Hadith, wanda Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad ibn Abdulhadi Al-Maqdisi ya wallafa. Allah ya rahama ga Ibn Abdulhadi. Yau 22 ga watan Jumada Al'ula na shekara ta 1446 bayan hijirar ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wato 24 ga watan 11 shekara ta 2024 miladiya. Kuma wannan shine darasi na 84. A cikin darasi na 83, a cikin darasi na 83 mun karanta hadisai da suke magana akan ɗora hannu na dama akan hagu a cikin sallah a matsayin sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun karanta bayanai masu zurfi daga maganganun malaman fiqihu akan wannan sunna. Abinda muka tsaya akai shine abinda muka tabbatar da tahqiqinsa daga mazhabar Imam Malik ibn Anas, cewa gaskiyar mazhabar Imam Ahmad da Imam Malik shine yana tare da sauran malaman mazhabobi akan cewa ɗora hannu akan ƙirji sunna ne. Mun karanto maganganu daga cikin Muwatta, mun karanto kuma maganganu daga cikin Almudawwana na fatawoyinsa kuma waɗanda suka nuna saɓanin haka mun yi taujihinsu daga cikin littattafai na Malikiya, maganganun Alƙadi Abdulwahab da maganganun Al'imam Albaji da maganganun Al'imam Abu Umar ibn Abdulbarr da sauran malamai waɗanda suka tabbatar da cewa wannan sunna ta manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama a kanta al'imamu Malik yake kuma har ya koma ga Ubangijinsa. Sannan muka yi taujihin riwayoyin da suka zo da akasin haka. Abinda aka samu a cikin Mudawwana cewa Annabi cewa al-Imamu Malik ya karhanta ɗora hannu akan ƙirji a cikin sallah, da wani wurin kuma ya ce sai a sallan nafila. Duk mun yi taujihin yadda al'amarin yake, muka kuma tabbatar da zancen da ya fi rinjaye ko da a cikin mazhabar Malikiya shine daidaito da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu, wanda kuma akai shi kansa shugaban mazhabar yake ɗora hannu akan ƙirji sunna ne. Haka ba za mu sake koma da baya ba akan wannan, yanzu za mu ɗora ne kan wato daga kan fa'ida ta 9. Kar ku manta muna karatu ne daga cikin Taqribul Muqarrar fi Sharhi Ahadithil Muharrar. Alfa'idatu tasi'a, fa'ida ta 9. ذهب الحنفية والحنابلة في رواية إلى أن السنة في وضع اليمنى على اليسرى أن يكون تحت السرة. Malaman da cikin malaman da suka ce sunna ne a ɗora hannu akan ƙirji, akwai waɗanda suke gani in an zo ba akan ƙirji za a ɗora ba, za a ɗora ne akan cibiya, ba akan ƙirji ba, za a je ƙasa ne a ɗora akan cibiya. Wannan shine mazhabar Imamu Ahmad, shine mazhabar Hanabila Kuma shine mazhabar Hanafiya. Za ku riƙa ganin malamai da yawa a talabijin, in kuna ganin su cikin malaman harami ma, sai ga sun riƙe haka a madadin su yi haka. Haka kuma za ku rinka ganin da yawa daga cikin mutanen da suke a ƙasashen Asia, idan suna sallah haka suke can ƙasa. An fahimta? Su a wurinsu wannan ita ce sunna. Suna da dalili. Dalilinsu shine hadisin da Abu Dawuda ya rawaito, Ahmad ma ya rawaito a cikin Musnad, daga Ali ibn Abi Talib cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna minas sunnati, a'a, Ali ibn Abi Talib din ya ce inna minas sunnati fi salati wad'a al-akuffi ala al-akuffi tahta surra. Yana daga cikin sunna a cikin sallah shine a ɗora tafuka akan tafuka akan a ƙasan cibiya, tahta surra, a ƙasan cibiya. To amma wannan magana al-Imam an-Nawawi a cikin Al-Majmu' ya ce wannan athar da'ifi ne, bai inganta ba. Sannan kuma har yake cewa lam yathbut anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama fi dhalika shay. Ba abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yana ɗora hannu ba akan ƙirji ba. Shi yasa al-Imam Sindi a cikin hashiya tasa akan wato Sunan na Ibnu Majah yayi ƙarin bayani, yake cewa amma hadithu anna min as-sunnati wad'a al-akufi 'ala al-akufi fi salati tahta surrati faqad ittafaqu ala da'fihi. Ci dukkan malaman hadisi sun yi ittifaqi cewa wannan hadisi da'ifi. Don haka kaga ba a kuma yin aiki da hadisi da'ifi a cikin ibadar Allah. Abin da yake sunna shine abin da muka karanta a baya, a ɗora tafin hannun dama akan tafin hagu akan ƙirji haka. Haka ne? Alfa'idatul ashira, fa'ida ta 10. Ikhtalafa al-ulama al-mu'asiruna fi hukmi wad'i al-yadayn ba'da al-i'tidal min ar-ruku'i fi as-salah. Sai kuma sabanin da malamai suka yi akan wannan ɗora hannun ana yi ne a tsaye lokacin da ake karatun Fatiha da sura, koko idan an tashi daga ruku'u ma ana mayar da hannu. Idan ka yi ruku'u ka tashi, ba shi ma ana tsayawa ba? To shi hannunka idan zai tsaya, za ka mayar da shi yadda da ka yi kafin ka yi ruku'u, ko shi za ka sauƙi? Wannan malamai na zamani suka fi yin saɓani a kai, musamman kuma manya-manyan malamanmu bijimai na sunna, Sheikh Abdulaziz ibn Abdullah ibn Baz, Allah ya masa rahama, da shi da abokinsa Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya masa rahama. Shi Albani ya ƙarfafa kuma ya yi magana mai tsayi a kai a cikin Sifatus Salah akan cewa sunna ita ce a ɗora hannu, sunna ita ce a ɗora hannu lokacin da ake tsaye ana karatu. Amma tsayuwar da ba na karatu ba, wannan ba wurin ɗora hannu ba ne. An fahimta? Shi kuma Sheikh bin Baz ya ce sunna ita ce duk lokacin da ake tsaye, sawa'un karatu ake yi ko ba karatu ba, to a ɗora hannu akan ƙirji. Shi wannan ya dogara da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin haka ne a lokacin da yake karatu. Shi kuma wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana haka ne a lokacin da yake tsaye. Kaga wanda ya ce a tsaye zai yi a koyaushe, wanda ya ce a karatu ya san bayan ruku'u ba a karatu. An fahimta? Dukkan saɓaninsu akan hadisin da muka karanta ne na Wa'il ibn Hujr, cewa ya ce ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama idza kana qa'iman fi salah yad'u yadahu al-yumna 'ala al-yusra. Ce na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama idan yana tsaye a cikin sallah. To Albani ya ce idan mutum yana tsaye yana karatu kenan. Shi kuma ne ya ce a'a, idan dai yana tsaye da karatu da bayan ruku'u duk tsaye ne. An fahimta? Wanne ne yafi daidai a ciki? Fa'ida ta 11. As-sahihu ar-raji huwa anna al-amra wasi'. Fa'ida ta 11 ita ce al'amarin abu ɗaya yake, da kai wannan da kai wancan duk ɗaya ne. An fahimta? Bainal wad'i wa tarkihi ba'da ruku'. Cewa bayan ka tashi a ruku'u ko ka mayar ko ka ɗaga, duk wanda kai yayi, tunda kowanne akwai dalili. Amma ba mu da wani dalili ƙarara da ya fito fili da zai nuna mana cewa wanne ne a cikinsu ya fi zama raji. Kamar yadda can gaba za mu zo mu ji akan matsalar da hannu za a je sujada ko da gwiwa.
Ya fahimta ta duk wanda kai yayi. An fahimta? To haka ne shi ma wannan. Kamar da muka faɗa kuma akan batun ɗaga hannaye banda waɗannan wurare guda huɗu. Kamar mutumin da ya taso daga raka'a ta ɗaya da wanda zai je sujada bayan ya gama ruku'u, shin zai sake ɗaga hannu ko ba zai ɗaga ba? Shi Albani yana gani cewa zai ɗaga, su kuma sauran suka ce ba zai ɗaga ba. Ni duk wanda na ga mutum yana yi fa huwa sawab insha Allah. Wannan bai daga cikin rigimar da za ta sa a ɗaga jijiyar wuya a kanta. Shi yasa muka ga al-Imamu Ahmad a cikin Al-Insaf ya hakaito inda ya ce idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku', idan mutum ya ɗago kansa daga ruku'u, in sha'a arsala yadayhi, idan mutum ya ga dama ya sauke hannayensa, wa in sha'a wada'a yaminahu ala shimalihi, in ya ga dama kuma ya ɗora hannun dama akan hagu. To kaga maganar Imam Ahmad, ɗaya daga cikin magabata da suka fi mu fahimtar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine duk wanda kai yayi. Ana fahimta? Fa'ida ta 12. Wannan fa'ida tana da muhimmanci, ku saurare ta. Muka ce mas'alatu wad'il yadaini wa qabdihima aw irsalihima fi salati laysat min masailil arkani wal fara'id bi ittifaqil fuqaha. Wannan mas'alar da muke magana a kanta ta ɗora hannu akan ƙirji ko kuma a'a sauke hannu ko kamawa ko ɗorawa, ba ta daga cikin mas'alolin da aka yi saɓani da su, aka yi saɓani a kansu ta cewa su farillai ne ko kuma wajibai ne. Da dukkan malaman da muka karanta maganarsu ba wanda ya ce wajibi ne ko kuma wannan abun rukuni ne daga cikin rukunan sallah wadda sallah za ta ɓaci idan ba a yi ba. Ko akwai wanda ya faɗi haka? Fala yanbaghi an takuna sababan litashaddud. Wannan mas'alar bata kai mas'alar da za a tsananta wa wani akan ta ba, saboda yayi sallah ya sauke hannu, ko kuma kai baka sauke hannu shi kuma ya kai baka yadda da dora hannu ba shi kuma ya dora, kai kuma baka yadda da a sauke ba shi kuma ya sauke. Bai kai matsalar da za ta sa a ɗaga jijiyar wuya a tsananta wa wani akan ta ba idan fahimtar sa kenan. Ballantana ya jawo an-niza'at wal khilafat al-mu'addiyati ila tarki salati khalfa man i'tamada ala madhhabin mu'ayyan. Ballantana abun ya kai har a ce ba za a bi wani sallah ba. Baya daga cikin abin da zaka leƙa liman ka gani ya yayi don a gane yana sunna ko baya sunna, wai a ce ya ɗora hannu ko bai ɗora ba. Wannan fa bayan mun tabbatar da cewa sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda yake saɓani akai. Amma matsala ita ce, shin yana cikin farillan sallan da zai iya sa a ce har ka yi ko kwanton ko ka bi wani ko kar ka bi shi sallah? Bai kai haka ba. An fahimta? Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, ga abin da shugabanninmu na Ahlus Sunna suka ce. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah taqaddasa lahu ruhahu ya ce, wa qad ittafaqa salaful ummati min as-sahabati wat tabi'ina ala salati ba'dihim khalfa ba'd. Yace mu magabatanmu na ƙwarai tun daga kan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa almajiransu tabi'ai suna bin junansu sallah ma'a tanazu'ihim fi ba'd furu'il fiqh, duk da cewa suna saɓani da juna akan waɗansu matsaloli na furu'a na fiqhu, wa fi ba'd wajibati salati wa mubtilatiha, kai har ma wani abun da za a ce wajibi ne a sallah ko abu kaza idan kayi ko baka yi ba zai bata sallah, amma duk da haka wani zai bi wani sallah, saboda idan kai ka ce sallarsa ta ɓaci a wurinka, shi kuma a wurinsa yana itikadin sallarsa ta yi, to duk wanda a wurinsa sallarsa ta yi ya halatta a bi shi ko bai halatta ba? Ko da kai a wurinka ba ta yi ba, amma shi a wurin shi ta yi, don haka yanzu ba taka ake la'akari ba, tasa, shi kuma tasa a wurinsa ta yi. To a wurin Allah kuma duk wanda ya ijtihadi akan addini kuma yana da asali da tushe akan addinin, ko da kuskure yayi yana da lada ɗaya. Don haka ka bi mai lada ɗaya sallah ne. Ina fata an fahimta. Alal aƙalli baka faɗi ba ko da kuskure ɗin yayi. Saboda haka a cikin sahabbai da tabi'ai ƙauyanci ne a ce mutum wai wani ba zai bi wani sallah ba saboda matsalar fiqihu. Babu ita a cikin tsarin magabata na ƙwarai a tsarin addinin musulunci. Wa man naha ba'd al-ummati 'anis salati khalfa ba'd, duk wanda a tsarinsa yake hana wani daga cikin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kar ya bi wani sallah Li ajali ma yatanaza'una fihi, saboda wani abun da suke saɓani da shi da wani akai, min mawaridil ijtihad, cikin abun da ana iya ijtihadi akai, fa huwa min jinsi ahli bid'i wad dalala, wannan dan bid'a ne da bata. Wannan magana fa inji Ibnu Taymiyya rahmatullahi alai. Duk wanda a cikin tsarinsa don sun saba da wani akan wata matsala ta fiqihu zai ce ba zai bi ɗayan sallah ba, ko ya hana wani mai bin sa bin wancan sallah, to wannan a wurin malaman sunna huwa min jinsi ahlil bid'a, dan bid'a ne, ko da ya ce shi dan sunna ne. Wannan nasihar ta yi? Allah ya sa wanda ya kamata ya jita ya jita. Fa'ida ta 13. Iltihafun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ba'da iftitahi salati dalilun ala jawazi al-amal al-yasir wal harakati al-yasirati fi salah. A cikin wannan hadisin mun ji Wa'il ibn Hujr ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga hannunsa yayi Allahu akbar. An fahimta? Sai ya ɗauki mayafinsa sai ya lulluɓe kafin daga baya sai ya ɗora hannunsa sai ya ci gaba da sallah. Cewa lokacin da zai yi ya bar mayafin a warware, duk da cewa ya lulluɓe jikinsa da shi, sai ya kabbara, amma da ya gama sai ya mayar sai ya haka. Wannan ya nuna cewa a cikin sallah ya halatta a yi aiki da ba mai yawa ba. An fahimta ko? Shi yasa Ibnu Abdul Barr da Ibnu Rushd da waɗansu suka ce ijma'i ne na malamai akan haka. Ba a yi saɓani ba a kai. Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin ya yi magana mai kyau akan wannan a cikin nau'ukan wato alharakatu fi salah, nau'ukan wato motsi da ake a cikin sallah. Ya ce motsi a cikin sallah kala-kala ne. Akwai motsin da yake zama wajibi ne dole sai ka yi. Akwai motsin da sunna ne. Akwai motsin da ya halatta ne ka yi. Akwai motsin da yake ɓata sallah. An fahimta? Motsi na wajibi shine motsin da aka yi umarni a yi. Ruku'u ai motsi ne. Sujada ma ai motsi ne. Daga hannu lokacin da sauransu duk wannan motsi ne. Waɗannan shine motsi wanda aka yi umarni a yi. A cikinsu akwai na wajibi kamar farillan nan, ruku'u da sujada da sauransu. Akwai na sunnoni kamar daga hannaye wanda muka karanta guda hudun nan. Akwai kuma motsi da yake bai kai wannan ba, shi kawai ya halatta ne. Kamar wani wurin ka yana ƙaiƙayi ka sosa. Kamar kana sahu nan sai wani wuri ya buɗu sai ka yi gaba ka je gaba. Wannan duk ya halatta, babu laifi. An fahimta? Kamar yaro yana kuka mahaifiyarsa ta ɗauke shi. An fahimta? Kamar kai kana sanye da babban riga, in ka tashi sai kai haka ka yafa ka yafa. Wannan duk ya halatta. Duk waɗannan suna cikin motsi waɗanda ba sa da yawa, ba sa tasiri a cikin sallah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah yana riƙe da jikarsa Umama. Ashe ya halatta tunda aka ɗauki yarinya, idan ya zo yin sujada da ku sai ya ajiye ta. In ya tashi, in ya zo tashi sai ya ɗauke ta. Ai wannan yafi gyara babban riga yawan aiki. Amma ya halatta saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna ba laifi ba ne. To shi yasa a nan ma sai in ya zo zai fara sallah, kamar a ce mai babban riga ne, ai zai saki babban rigar, sai yayi Allahu akbar ya sake sai ya nade. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi da mayafinsa da ya zo sallah, ya sake shi, amma da ya gama kabbarar, kaga ya riga shiga sallah, sai ya gyara nadin, ya rufe jikinsa kafin ya ɗora hannu akan hannu. An fahimta? To wanda kuma aka hana shine wanda zai yi yawa, kamar waiwaye mai yawa. A cikin shi akwai wanda yake ɓata sallah, waiwayen da zai sa mutum ya bar alƙibla gaba ɗaya. Idan mutum ya waiwaya da kansa ya haka, wannan makaruhi ne, yukrahu liltifatu fi salah. Amma idan mutum ya waiwaya ya kalli wani wuri gaba ɗaya, kamar mutum ya kalli sama gaba ɗaya, nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta, ya ce waɗanda suke haka ko dai su daina, ko watan wata rana idan sun yi haka kan ba zai dawo ba. Kaga wannan wa'idi yana nuna haramun. To ballantana kuma wanda zai bar alƙibla gaba ɗaya, ya ji ana wata hayaniya sai waiwaya gaba ɗaya, in ya gama gani zai dawo ya ci gaba da sallah. Ko abin da zai sa a ce a waje ana faɗa sai kai gudu ka je ka raba faɗan ka dawo ka ƙarisa sallah, wannan ai sallar ta ɓaci. To.
To duk abin da aiki yayi yawa a ciki, sallah ta ɓaci, amma aiki ƙarami baya ɓata sallah. An fahimta? To waɗannan su ne fa'idojin da suke da alaƙa da wancan hadisi na Wa'il ibn Hujr. Yanzu kuma da yadda Allah za mu karanta hadisai a gaba, sai mu ji kuma mai aka ce. Wallahu a'lam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسكت بين التكبير والقراءة إسكاته. قال: أحسبه قال هنية. فقلت: بأبي وأمي يا رسول الله، إسكاتك بين التكبير والقراءة ما تقول؟ قال: أقول: اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسل خطاياي بالماء والثلج والبرد. متفق عليه، واللفظ للبخاري. وعن عبادة بن الصامت رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا صلاة لمن لم يقرأ بأم القرآن، وفي رواية بفاتحة الكتاب. متفق عليه. وروى ابن حبان من حديث أبي هريرة رضي الله عنه: لا تجزئ صلاة لا يقرأ فيها بفاتحة الكتاب، وقد أعل. وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر كانوا يفتتحون الصلاة بالحمد لله رب العالمين. رواه البخاري.
Barakallahu fi. Hadisi na 226. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qal: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسكت بين التكبير وبين القراءة إسكاتا. Hadisi ne daga Abu Hurairah ta Allah ya ƙara yarda gare shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya zo fara sallah da yayi kabbara kafin ya fara karatu sai ya ɗan yi shiru. Qala asibu qala hunayya, yace ko dai na ji shi ya ce iskatatan ko hunayyatan, yace ɗan lokaci kaɗan, ɗan shiru kaɗan. Da iskata da hunayya duk ma'ana ɗaya ne. Faƙultu, Abu Huraira ya ce sai na tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na ce da shi, bi abi wa ummi ya Rasulallah, na ba da fansar uwa da uba nawa gare ka ya manzan Allah, ko mahaifina da mahaifiyata fansa ne gare ka ya Rasulallah. Iskatuka bainat takbiri wal qira'ati ma taqul, shirun da kake yin nan bayan kayi kabbara kafin ka fara karatu me kake cewa ne? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya amsa da cewa aqulu, ka ji ga abin da nake cewa, Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta bainal mashriqi wal maghrib. Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma ighsilni min khataayaya bil ma'i bil-thalji wal ma'i wal barad. Muttafaqun alayhi wal lafdhu lil Bukhari. Yake cewa kaji abin da nake cewa, ina addu'a ne in ce ya Allah ka nesantar da tsakanina da zunubaina kamar yadda ka nesanta tsakanin gabar da yamma. Ya Allah ka tsabtace ni daga zunubaina kamar yadda farin tufafi ake tsabtace shi daga dauɗa. Ya Allah ka wanke ni daga zunubaina da ƙanƙara da ruwa da dusan ƙanƙara. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito, amma lafazin Bukhari ne kaji. An ji wannan hadisi? A cikin hadisi na akwai kalmar hunaiha ko hunayya. Ma'anansa shine as-saktatul latifa, dan shiru nan da ake yi kaɗan.
Da ya ce naqqini, ma'anansa tahhirni. Khataaya bi ma'ana dhunubi. Athalj shine alma'ul jamid min shiddatil bard. Albarad kuma shine alhabbu min alghamam. Albarad shine dusar kankara, shine ake ce snow. Yana da bambanci da asalin kankara. Kankara idan ana ruwa ne take fadowa, ko kuma idan an sa ruwa a inda zai daskare sai ya zama kankara. Athalju shi kuma yanayi ne kawai daga girgije yake zubowa, shine athalj. Amma dukkan su farare ne kuma suna cikin abin da yafi komi tsafta cikin abin da ɗan adam yake iya gani. Haka ne? To wannan hadisi dai idan ba ku manta ba mun karanta hadisai irin sa a baya. Don haka kamar malam ya sake dawo da wannan ne don yayi cikato ko ya zama cikamakin hadisan da suke magana akan du'a'ul istiftah, sai ka wannan hadisi wanda shine yafi kowanne inganci a cikin babin du'a'ul istiftah. Da bai kawo shi ba sai yanzu ya gama da shi saboda duk shine yafi su ƙarfin inganci, saboda shi aljama'a ne ma suka ruwaito gaba ɗaya in banda al-Imam Tirmidhi. To kasancewarsa yana cikin Bukhari da Muslim, malamai sun ce shi yafi kowanne inganci a ciki. Kuma yana daga cikin du'a'ul istiftah da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi a cikin sallar farilla, ya saba yin ita wannan addu'ar a cikin sallar farilla ya saba yi. To wannan hadisi yana da fa'idoji. Alfa'idatul ula, ta farko, sabaqa fil ahadith al madiyati ma warada fi du'a al istiftah wa bayani ahkami. Mun riga mun ji bayanan hukuncin du'a al istiftah, ba sai mun koma da baya ba. To amma nan malam ya kawo shi ne li annahu asahhu ma warada fi du'a al istiftah, fa kana min babi khitamuhu misk. An gane ko? Shi yasa Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari ya ce hadithu Abi Hurairah asahhu ma warada fi dhalika. Duk du'a istiftah mafi ingancin ma abin da ya zo daga ciki shine wannan hadisi da muka karanta. Fa'ida ta biyu, as-sunnatu fi du'a al-istiftahi an yakuna sirran. Abu Hurairah ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shiru har sai da ya tambaye shi me yake karantawa. Kuma Abu Hurairah kaga a sahun gaba yake, amma bai ji ba. Wannan ya nuna du'a istiftah ana yin ta ne a me? A asirce. Shine abin da yafi dacewa da sunna. Ba a yin ta a bayyane sai dai za a yi don wasu su koya kamar yadda muka karanta a baya, amma asali za a yi ne a asirce. Wannan ko koda walau kanat salatu jahariya, koda sallar a bayyane za a yi ta, to du'a istiftah din a asirce za a yi. Alfa'idatu thalitha, fa'ida ta uku, du'a istiftahi sunnatun fi jami'i salawati al-mafrudati wan nafila wa salati al-eid wal istisqa wal kusuf wa ghayriha, hatta fi salati al-layli wa tarawih yusannu lahu an yastaftiha fi kulli taslima. Du'a istiftah sunna ce da ake yin ta a cikin kowace irin sallah, da sallar farilla da sallar nafila, da sallah ta bayyane da sallah ta asirce, da sallar idi da sallar roƙon ruwa, da sallar kisfewar rana, da sallar da kuma hadda ma nafilolin dare, da sallar tarawih. Duk da cewa sallar tarawihi tana da raka'o'i daban-daban kuma amma a jere, to amma kowace in kai sallama ka tashi zaka sake mata du'a'ul istiftah daban, saboda idan ka yi sallama ai ka gama da waccan sallar, idan ka tashi kai kabbara sabuwa zaka jera. Sallar da ba a mata du'a'ul istiftah ƙwaya ɗaya ce, ita ce wacce? Sallar gawa, ita ce salatul janaza. An fahimta? Yawwa, al-imam haka malamai suka ce ba a mata du'a'ul istiftah, kawai karatu ne aka ruwaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta Fatiha, yayi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya koyar yadda za a yi, kayi karatun Fatiha, ka karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kai addu'a wa mamaci. Malam bin Baz ya ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce asri'u bil janaza, ku riƙa yin gaggawa da janaza. So duk wani abin da yake irin ƙari ƙarin nan babu shi, kawai a yi sallama a gama a kai shi makwancinsa. An fahimta? Shi yasa ita kanta sallar janazan, duk da daga baya za mu zo mu ji yadda ake yin ta, ba a so a yi ta ta daɗe sosai. Kawai a yi ta sharp sharp, a yi addu'a, a roƙa masa, a kai shi makwancinsa.
Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam baya son abin da zai sa a yi jinkiri da gawa bayan lokacin kai shi yayi. Fa'ida ta huɗu, hirsu sahabati radiyallahu anhum ala ma'rifati ahwalir rasuli sallallahu alaihi wasallam fi harakatihi wa sakanatihi. Yadda sahabbai ke ƙoƙarin neman bin diddigi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin sunnarsa, abin da yayi da abin da ma bai yi ba, da motsinsa da shirunsa. Kaga sahabi ya ji an yi shiru sai ce me aka faɗa a shiru? To abin da aka yi a bayyane fa, kaga min babu aula. Wannan ya nuna yadda sahabbai suke da bin kwakwaf akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda ya riga ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, idan za ku yi sallah ku yadda kuka ga ina yi. To ko inda yake shiru sai sun tambaye shi me ka faɗa a shirun, sai su kwaikwaya. Shi yasa babu wani abu a cikin sallarsa da aka bari ba a koya mana ba, babu shi. Ko inda ake shiru ko inda ake bayyanawa, abin da ya rage gare ka kawai ka yi aiki da shi. Fa'ida ta biyar, qaulu Abi Hurairah radiyallahu anhu lin nabi sallallahu alaihi wasallam bi abi anta wa ummi, ko bi abi wa ummi. Da ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama na baka fansar uwata da ubana. Shin wannan wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ake faɗa kaɗai, ko kuma zaka iya gaya wa wani ma? Wani da yake da daraja a wurinka, ko shugaba ko malami ko wani cikin mutane na gari, in ya umurce ka wani abu zaka iya ce masa na baka fansar uwata da ubana, ko ba za ka yi ba? Waɗansu malamai suka ce ba za ka yi ba, suka ce wannan na Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, shi kaɗai ne za a iya cewa an fifita shi sama da kowa, har da uwa da uba. Tunda Allah ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum. Sannan Allah ya ce qul in kana aba'ukum, sannan a can gaba minallahi wa rasulihi. To kaga wannan ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne yake sama da iyaye. Don haka ba za a iya cewa na ba da fansar iyaye na gare ka ba in ba ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, ya halatta. Annabi sallallahu alaihi wasallama an masa amma bai hana a yi wa wani ba. Suka ce kuma an ma ga sahabbai suna yi wa wasu. An fahimta? Ba a je Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana ba. Sannan an ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa wasu shi da kansa. An fahimta ko? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Talha ibn Ubaidillah da ya ga yanda yake bajinta a cikin yaƙin Uhud. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ci gaba da kare ni fidaka abi wa ummi, na baka fansar babana da mahaifiyata. An fahimta? Suka ce tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haka wa iyayensa ya ce ya ba da fansa, kai ma kana iya ba da fansar iyayenka wani wanda bai kai matsayin yadda kaga Abu Talha da Annabi sallallahu alaihi wasallam waye babban? To amma Annabi ya sauka ƙasa ya gaya wa Abu Talha, don haka kai ma kana iya ga wani na ƙasa ballantana ma na sama. Ana fahimta? Waɗansu kuma yawa, sannan kuma suka ce Nana Aisha Allah ya ƙara yarda a gare ta, ita ma an samu tana yin haka. Sannan an samu kaga duk da wane ne babanta, amma takan iya cewa fidaka abi wa ummi in za ta gaya wani kuma ba wa Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. An samu ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, Alkama, yana yin karatu a wurin Abdullahi ibn Abba ibn Mas'ud, sai yana ce Abdullahi ibn Mas'ud din sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda yana son karatun Alkama, sai yake ce mishi rattil fidaka abi wa ummi, yi mun karatu, na baka fansar babana da mahaifiyata, babana da babata. An gane ko? To in ka tara dai waɗannan maganganu, Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari ga abin da ya ce. Yace wa qad istaw'aba al-akhbara ad-dallata 'ala al-jawazi Abu Bakr ibn Abi Asim. Ibn Abi Asim shi ya tattaro dalilai da suke nuna cewa ya halatta ba laifi. Wa jazama bi jawazi zalika, kuma ya tabbatar da cewa babu laifi mutum ya haka. Faqala lil mar'i an yaqula zalika li sultanihi, ya halatta mutum ya faɗa wa shugaba.
Wali kabirihi, da wani babba, wali dhawil ilm, ko masu ilimi, waliman ahabba min ikhwanihi, ko kuma cikin abokansa ko ƴan uwa waɗanda ya je yana son sa, ghaira mahzurin alaihi zalika, ba a ce wannan abun laifi ba ne. Bal yuthabu alaihi, ya ce shi a ganin sa za a ma ba mutum lada idan qasada tawqirahu, idan yayi niyan girmamawa ne wa waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a girmama su. An gane ko? Wasti itafahu walau kana zalika mahzuran lanaha Annabi sallallahu alaihi wasallama qa'ila zalika. Da a ce abun da za a hana ne, da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. An gane ko? Wala a'lamahu anna dhalika ghairu jaizin an yuqala li ahadin ghairihi. Ko kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to tunda ka gaya mun kar ka sake gaya wa wani. To tunda Annabi yayi shiru akai, ya nuna cewa ya halatta kenan, wallahu a'lam. Don haka dai kana iya faɗa da cewa wani, saboda suka ce wannan abun magana ce kawai, addu'a ce, shi ba a la'akari da ma'anar da take ciki, ba wai da gaske ka ba da baban naka ba ne, kalma ce ta girmamawa. An fahimta? Ita kuma kalma ta girmamawa da kalmar gaisuwa a tsari na al'adar yare, kowane yare ne, ba a duba gundarin fassarar, ana duba wanda sako yake ɗauke a ciki. Yanzu in na zo, ya halatta in ce maka ina kwana? A Hausa ya halatta in ce maka ina kwana? To amma in ka zo za ga mun inda ka kwana ne? Na ce tambayan ka ne ina ka kwana, amma in ka zo amsa me za ka ce mu? Lafiya. Lafiya ita ce amsar ina kwana? Ba ita bace. Amma ma'anar ina kwana shine a ce lafiya. Saboda haka ba a duba asali. An fahimta? Da suka ce mustalahat ɗin yare, duk abin da ake amfani da shi a yaren kuka ɗauka haka ne, to a wurin Allah ma haka ne, ba sai an yi wato gunduwa gunduwa da kalmar sai a ce to a cikinta akwai sunan babanka. Babanka wasa ne? A'a, shi ba babansa yake nufi ba, yana nufi darajarsa ta kai in ce maka na baka fansar babana da babata. An fahimta? Fa'ida ta gaba, alfa'idatul khamisa min fiqhi hadha du'a. Duk inda muka kawo du'a ul istifta muna faɗan fiqihun da yake ciki. To wannan addu'a ya kamata a ce mu ji wani abu daga cikin fa'idojin da yake ƙunshi a ciki. Fa'ida ta farko, hajatul abdi ila aunillahi ta'ala fi ijtinabi dhunubi wat tatahhuri min athariha sayyi'ati alayhi fid dunya wal akhirah. Ashe kowane bawa cikin bayin Allah, musamman muminai, yana da buƙatar sai Allah ya taya masa, ya riƙa masa, ya taimake shi kafin ya iya nisantar kansa daga zunubai. Shi zunubi da ka gan shi cuta ce, cuta ce da shedan ke ɗora ta akan bawa. To ba ko maganin shedan sai Allah. Baka da makamin da zaka iya yaƙar shedan sai idan a wurin Allah ne yayi maka yaƙin. Shi yasa muke ce a'udhu billahi, muna neman Allah ya mana yaƙi da shedan, amma kai da kanka baka iya yaƙi da shi. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan addu'ar sai ce ya Allah ka nesantar da ni daga zunubaina. Ashe idan Allah bai nisantar da kai daga zunubi ba, kana ganin zaifi kana yi, amma ba za ka iya bari ba. Wannan yana nuna cewa kana da buƙatar Ubangiji ya taya ma kafin ka daina laifi kowane iri ne. An fahimta? Wannan kuma yana nuna cewa kar mutum ya dogara da kansa, ya ɗauka zai iya nagarta ya yi aikin alkhairi ko ya rabu da wani sharri ba tare da taimakon Allah ba. Mu ɗauki wannan a matsayin darasi mai muhimmanci da zai sa mu riƙa ƙasƙantar da kai a gaban Ubangiji, da cewa kar mu rinƙa jin kanmu wani ba kowa ba ne mu wallahi. Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya, ya Allah laifuffuka na ka nesantar da ni daga su. Idan Allah bai nesantar da kai daga laifi ba, ba za ka iya ba. Shi yasa mutumin da yake wani laifi amma bai koma ga Allah ya yarda da cewa laifi ba ne, ballatana ya nemi Allah ya raba shi da laifin ba, sai kaga ba zai iya bari ba. Waɗanda suke ba su kai shi matsayi ba, sai kaga su wannan laifin ba sa yi, amma shi kuma ya kasa bari saboda bai kaskantar da kansa ya nemi Allah ya raba shi da shi ba, bai ma yarda laifin ba ne. Allah ya tsare mu. Fa'ida ta gaba, talabul abdi min al-ibtida'i min al-ibtiadi an Talabul abdi al-ibti'ada 'ani dhunubi qabla al-wuqu'i fiha. Wannan hadisin yana nuna mana muhimmancin mutum ya nemi a raba shi da zunubi ko da baya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Allah ka nesantar da ni daga zunubaina. Wani zunubi ne annabi yake yi? Ba kai zaka faɗa ba ai. Amma ce ashe ko baka laifi ka ce Allah ya nesantar da kai daga laifi, ballantana kuma kana yi. An gane wannan fa'ida a ɓoye? Ya Allah ka nesantar da ni daga zunubaina. In ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani zunubin wanda babu. Kai kuma wani zunubin wanda akwai din. Wa fi buƙatar addu'ar kenan? Kai. Fa'ida ta uku a cikin wannan addu'ar muna fahimtar annal firara min adh-dhunubi la yatimmu hatta yakuna bil ibti'adi minha. An gane ko? Mutum ya rabu da zunubai har yayi nesa da su, har ya guje musu, baya zama mutum ya rabu da su haƙiƙanin rabuwa har sai an nesantar da shi daga zunubin, kamar yadda aka nesantar da gabar da yamma. Yanzu tsakanin gabar da yamma akwai wani abu a duniya da kasan ya fi nisa da juna kamar yadda nisan gabar da yamma yake? Sai dai kai misali da shi ai. Duk wani abin da kasan suna nesa da juna ba kamar gabar da yamma. Akwai ran da za a haɗu? Babu. Idan wani an ce ya yi gabar kuma ya ci gaba da gabar ɗin, wani an ce ya yi yamma ya ci gaba da yamma, akwai ran da za a haɗu? To ashe ka samun a cikakkiyar nisanta daga zunubi har sai idan ya kai an raba ka da shi kamar yadda aka raba tsakanin gabar da yamma. Kai haka aka raba ka da zunubanka? Ashe yanzu kana buƙatar ƙarin addu'a kenan. Duk yadda kake nesa da zunubanka bai wuce tsakanin cikin ɗakinka da ƙofar gidanku ba, saboda kana fita za ga wani yana yi, ashe kuna kusa. Kai kuma kana neman sai ka yi nesa da shi kamar gabar da yamma. Na gabar in ya ci gaba da gabar, na yamma ya ci gaba da yamma, ko da ba haɗu da juna ba za a maga juna ne? Za a ji ɗuriyar juna? Ba za a ji ba. To irin wannan ake so ka nesanta. Kaga wannan ko sai da addu'a. Yana daga cikin abin da za mu fahimta a cikin wannan addu'a shine idafatul abdi dhunubahu ila nafsi. Bawa na gaske shine wanda zai ce laifina, laifina, ba zai ta cewa ni kaza na yi kaza ya ta faɗan alherinsa ba, ya fi faɗan laifuffukansa sama da yadda zai riƙa faɗan in alherinsa ne ya bari wani ya faɗa. Amma idan laifinsa ne ya faɗa da kansa, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma ba'id baini, Allah ka nesantar da tsakanina wa baina khataayaya, da laifuffuka na. Akwai laifuffukan? Babu, amma ya ce akwai su. To kai fa? Ina fata ana fahimta. Duk mutumin arziki wanda ya san ya girman Allah yake, ya kuma girman zunubi yake tsakaninka da Ubangiji, to zai rinka ji kamar shi kullum mai laifi ne. Ba zai tsarkake kansa a gaban wani ba, ballantana kuma in ya tsaya a gaban Allah. Idan ba dalili ne ya taso na dole ba, ba zai zo yana bayani akan kansa shi shine mai kaza, sai zama shi alherinsa ne kaɗai yake faɗa, amma sharrinsa shi kuma ba zai faɗa ba, sai dai wasu su faɗa. In wasu sun faɗa ma yana musu. To amma a tsari na musulunci, a tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma tsarin manhajin magabata, shine ka rinka jingina wa kanka laifi, mutane kuma su rinka cewa kai nagari ne. Amma ba kai ka rinka neman sai ka gamsar da mutane cewa kai nagari ba ne. A'a, Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya. Shi yasa a nan muka ce idafatul abdi dhunubahu ila nafsihi ma'a tirafihi bi qusurihi fi haqqi rabbih wa anna dhunuba ka'inatun min indihi. Kuma mutum ya yarda da cewa lalle shi ba mai laifi ne kawai. Fa'ida ta gaba, taqdisul abdi rabbahu wa tadlilu nafsihi amama rabbih. Mutum ya tsarkake Ubangiji, shi kuma ya kaskantar da kansa. An fahimta? Bi idafati dhunubi ila nafsihi, ya rinka ce laifin nasa ne, Ma idafatil khalas minha wat tathhiri minha min daraniha ila rabbihi azza wa jalla. Sai rinka faɗan alherin ga Ubangiji, sharrin kuma ga kansa. Da zunubin da gafarta zunubin, wanne ne alherin? Gafarta. Wanne ne sharrin? Zunubin. To mutum ya rinka jingina wa kansa sharrin, ya rinka jingina wa Ubangiji alherin. Shi yasa ya ce Allahumma ba'id. Wani aikin waye? Ubangiji. Allahumma naqqini, wani aikin waye? Ubangiji. Allahumma ghsilni, wannan duka aikin Ubangiji ne. Shi kuma fa sai ce khatayaya, laifuffuka na. To ka jingina wa kanka sharri, Ubangiji kuma ka jingina masa alheri. An fahimta? Shi yasa idan mutum ya yi laifi, kada ya rinka cewa Ubangiji ya sa, Ubangiji ne ya kaddara mun na yi laifi. Allah baya son wannan. Wa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alaiha aba'ana wallahu amarana biha. Qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha. Ba a jingina wa Allah alfasha, a'a, sai dai ka jingina wa kanka. Wata latifa a ciki ita ce shabbaha dhunuba bil wasakhi ala thawb, li'anna athara dhunubi ala alqalbi mithlu athari alwasakhi ala thawb al-abyad. Ay li'anna athara dhunubi ala alqalb. A cikin wannan hadisi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ka tsaftace ni, naƙini, ka tsarkake ni daga zunubaina kamar yadda ake tsarkake farin tufafi daga datti. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwatanta wato datti na zunubai da dattin da yake taɓa tufafi. Ya kwatanta tufafin kuma da zuciya. Na fata an fahimta. Ka tsarkake zuciyata daga zunuban da ta ɗauka kamar yadda ake tsarkake farin tufafi daga dauɗa. Saboda zuciya ta fi kama da tufafi, datti kuma na zunubai ya fi kama da dattin da yake ɓata tufafin. A wannan ya dace da hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na Abu Huraira cewa idan mutum ya yi zunubi sai a samu wani ɗigo baƙi sai ɗiga akan zuciyarsa. Idan ya sake wani bai tuba ba sai ya sake ɗigawa, haka haka haka. Idan ya tuba sai a wanke, idan bai tuba ba sai a ci ɗigawa, har sai ya zama na kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, har zuciyar ta yi tsatsa sai ta rine gaba ɗaya. To shi yasa ya ce ka tsarkake ni daga zunubai na, ka wanke mun, kar ka bari zuciyar ta yi tsatsa. Kamar yadda idan datti ya ɗiga akan farin tufafi baka wanke ba, wani ma ya ɗigu daga baya zaka zo ka ga gaba ɗaya ba ma fari ba ne. Sannan daga cikin lata'if na wannan addu'a ita ce shabbaha tathiral qalbi wal badani min adh-dhunubi bi tathhiri thawbil abyadi min al-awsakh. Kai la'akari da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwatanta fari na tufafi da zuciya. So da zuciya da ba a yi laifi a kanta ba kamar farin tufafi ne. Zuciyar da aka yi laifi a kanta kuma datti ne da yake ɗaguwa a kan tufafi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-abyad, duk da cewa zuciya ja ce ai. An fahimta? Zuciyar mutum ba fari ba ne, amma ya kwatanta shi da farin tufafi. Saboda duk da yanda yake ja ɗin nan, ai ya ɗan fi kama da yadda idan datti ya haushi ba zai ɗauka ba. Haka ne? To amma sai kwatanta maka da farin tufafi saboda kai ne ba kar ka kwatanta shi a wannan lissafin, ka kwatanta shi a yadda kake lissafin farin tufafi, yadda ka fi zama kiyaful idan ka sa farin tufafi saboda in ka sa jan kaya idan ka zo ƙasa za ta taɓa ka. Sai ce to ka rinka yin taka tsantsan da zuciyarka irin yadda kake taka tsantsan da farin tufafi. Kar ka yi la'akari da zuciyarka ai ba fara bace, don haka datti in ya zo ba zai ɓata ta ba. Saboda galibin mutumin da baya so a ce ya riƙa yawan wanki to ba zai sa farin kaya ba. Wanda kuma baya so a ga datti, an gane, to zai fi so ya sa wani kala saboda an fahimta ko? To shi yasa ya ce ka rinka kwatantawa da yadda kake tunanin farin kaya idan ka sa kana taka tsantsan, to ka rinka taka tsantsan da zuciyarka, don irin haka ne baki na datti zai bata maka kamar yadda yake bata farin tufafi. An gane wannan Abu a ɓoye da ya ce al-thawbul abyad, me yasa bai ce al-thawb kawai ba, ko ya faɗi launin zuciyar, sai ya faɗi al-abyad? Latifa a ɓoye ta gaba ita ce at-ta'ammulu fi ta'biri an alati at-tathhiri bi-thalji wal barad. Me yasa wajen wankin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka wanke mun zuciyata ko ka wanke ni daga zunubaina da ruwa da kankara da dusar kankara? Bai ce ka wanke mun idan abu yayi datti, wancan farin tufafin da muke faɗa, idan yayi datti, in kana so kuma lallai ya fita, wani irin ruwa ya kamata ka sa? Ruwan zafi. Da ruwan zafi da ruwan sanyi, wane ne fi fitar da tufafi? Eh? Sannan in za ka yi wanki sai ya zama ruwan ya yi kankara, zai yi wanki ne? Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka wanke mun da kankara da dusar kankara, kar ka wanke mun da ruwan zafi? Alhali ko idan an zo yin wanki, idan ana so ya fita sosai, sai an sa ruwan zafi. Saboda zafin ne yasa aka yi laifin ai. Tafarfasan zuciya wanda shaidan ke sa wa mutum na alghadab, shi wanda zuciyar za ta tafasa, sai ta sa mutum ya kasa haƙuri, sai ya tashi daga babin asabr sai kuma babin alghadab, sai aikata laifi. Ina fata an fahimta. To wanda zafi ne yasa yayi laifi, idan ka zo wanke laifin, ya kamata ka kawo ruwan zafi? Da me za ka wanke? Da kishiyar haka, zuciyarmu tana buƙatar sanyi ne ko tana buƙatar zafi? Sanyi. Dama ta yi zafin ne yasa aka yi laifi. Ana fahimta? Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mubalaga a wajen sanyin, sai ya ce sanyin kankara, saboda duk sanyi in yayi yawa to zai tafi da kai ne zuwa inda babin rahama yake, saboda duk mutumin da yake wahala yana neman sanyi ne. Ana fahimta? Amma in aka fara da zafi aka ce za a ci gaba, to ai ba za a ji daɗi ba. Shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta'abiri da abin da yafi komi sanyi cikin abin da ɗan adam ya sani. Sana abu na gaba shine ruwan zafi idan aka tafasa shi, an fahimta? Da ruwan zafin da ba a tafasa ba da ruwan zafin da aka tafasa, idan ana magana kan tsafta ne, wane ne zai fi kyan gani? Wanda ba a tafasan ba ya fi ai. Wanda aka tafasa kan an dai kashe ƙwayoyin cuta, amma zai iya canza kala. Amma ruwa, gwargwadon yadda ya ƙara sanyi, gwargwadon yadda zai ƙara kyau. Shi yasa kake ganin ƙanƙara idan ta sauko akwai datti a jikinta. Dusar ƙanƙara fa. To sai bai yi la'akari da abu mai zafi ba, saboda zafi yana ƙara rina abu ne, ya canza shi daga kalarsa. Sanyi kuma fa, shi kuma yana ƙara tsaftace shi ne, ya tsarkake shi, kuma ya sa ya ƙara haske da ƙyalli, kamar yadda kake ganin ƙyallin ƙanƙara. An fahimta? To yana nufi idan suno ya zubo ko aka yi ruwa ƙanƙara ya faɗo, duk wani abu na datti ko wani abu na ƙwayar cuta da aka sani, akwai wani abu daga ciki da yake ɗauke da shi a yanzu da ya shigo? Babu shi. Amma ruwan zafi fa? To shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a maida zuciyarsa ta zama yadda kake ganin kankara take tatsin nan, ba komi a jikinta, sai dai abu da daga baya zo ya hau, amma ita kan da ta zo bata da shi. To ka sa zuciyata ta zama kamar yadda kankara da dusar kankara suke da fari tas da tsaftar su da kuma kyansu. An fahimta? Allah ya sa mun fahimta. Fa'ida ta shidda: idza kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yad'u rabbahu bi hadhihi ad-da'awat wa ya'tarifu bi hadhihi al-kalimat wa huwa man huwa inda rabbih. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi yake wannan addu'a, kuma kar ka manta wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma zai fara sallah yana: "Ya Allah, ka nesantar da ni daga laifina. Ya Allah, ka wanke ni daga laifina." Idan ya idar da sallar kuma ya ce astaghfirullah, abu da zai fara faɗa kenan: "Ya Allah, na tuba. Ya Allah, duk yanda na yi sallar nan na tabbatar bata cika ba in an yi la'akari da girmanka, ka cancanci sama da haka. Ya Allah, ka yafe mun duk inda na gaza." Sai zama ashe duk ibada kana nuna gazawa ne, kana nuna ɗaukakar Allah. Wa qad ghufira lahu wa qad ghafara lahu rabbuhu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Duk da cewa shi Allah ya gafarta masa zunubin da aka yi da zunubin da ba a yi ba.
Fa ghayruhu min ummatihi aula bi hadha du'a. Wanda ba Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, musamman mu al'ummar sa, mu muka fi kowa cancantar mu yi wannan addu'a. Wa ahra bi hadha al-i'tiraf, mun fi kowa cancantar mu riƙa wannan nuna ƙasƙantar da kai da kuma yarda da cewa mu masu laifi ne. Wa ahwaju ila al-ijaba, kuma mu muka fi kowa buƙatar a amsa mana. Haka idan ka zo za ka yi sallah, ka nutsu, ka roƙi Allah neman tsari daga zunubanka, kana mai halarto da zuciyarka akan wannan addu'a, sannan kuma kana mai ƙasƙantar da kai da nuna cewa haƙiƙa kai baka isa ba, Allah shine wanda ya isa. Waɗannan su ne fa'idojin da ke da alaƙa da wannan hadisi. Hadisan da aka karanta gaba na Ubada ibn Samit za mu jinkirta shi sai karatu na gaba saboda ƙurewar lokaci. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure da yake ciki kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.